Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan sabon shiri namu da za mu tattauna dangane da batun mukami da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, ya gwangwaje ɗan gidan Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, inda wasu ke kallon cewa tamkar jam'iyyar ta APC dai ta dawo tana yin tuwo na maina ne. Wasu na kallon cewa Abdullahi Umar Gandujan wato yanzu haka ya rabauta da mukami na jam'iyya ta APC da kuma mukami ga ɗan nasa. Injiniya Abba Gandujan dai ɗa ne ga Abdullahi Umar Gandujan da kuma ya takarar majalisa ya faɗi. Sakamakon dai wannan faɗuwa ne ake ganin dacewar a saka mar da alkhairi. Ya zuwa yanzu dai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gwangwaje shi da mukami muƙaddashin wato samar da wutar lantarki a Arewa, wanda kuma ake kallon cewa mukami ne na ƙasa baki ɗaya. Kuma wannan mukami za a iya cewa Tunaba Gandujan an tabbatar da shi. Sai dai kuma za a iya cewa tun bayan saukar Janar Muhammadu Buhari, wato gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke ci gaba da faɗi tashi da kuma faɗawa yanayi, kuma ake kallonta a matsayin wacce ta ɗora akan manufofin shugaba Buhari. A kwanakin baya dai an ga yadda aka naɗa Maryam Shetty, wadda za a iya ci Abdullahi Umar Gandujan ya ce bai santa ba. Tuni kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya janye wancan naɗi da ya yi mata. Wasu dai na kallon cewa Abdullahi Umar Gandujan na da hannu wajen wato gaza wato tabbatar da Maryam Shetty wadda ta fito daga jihar Kano. Ya zuwa yanzu kuma an tabbatar da ɗan nasa. Mutane da dama dai ne ke ci gaba da suka Abdullahi Umar Gandujan dangane da wannan mukami. Wasu ma ke kallon cewa akwai son kai a cikin al'amarin na jam'iyyar ta APC. A dai kuma wannan satin dai ne wata badakala ta tashi tashi wanda aka yi amfani da sa hannun tsohon shugaban Najeriya, wato aka kuma ciro kuɗaɗe. Wato da miliyoyin kuɗaɗe dai ne aka yi ƙoƙarin sata da wato sa hannun shugaba Muhammadu Buhari daga ofishin CBN. Wanda dai hakan ya janyo cece kuce tun bayan da ake binciken Godwin Emefiele, shugaban bankin Najeriya. Dama dai akwai takun saƙa tsakanin Godwin Emefiele da sabuwar gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Musamman ma abin da ya kawo batun canjin kuɗi yana ɗaya daga cikin babban dalilin da yasa ake ci gaba da zurfafa bincike kan gwamnan na bankin Najeriya CBN.